Jama'a, na ce duk mutumin kirki, duk mutum mai daraja, duk mutum mai kima da sanin ya kamata a wannan jihar, billahi lazi ya kamata iso wannan bawan Allah kuma i ci gaba da yi masa addu'a. Ku dubi yadda i wannan jihadi, wannan boyar Allah, ka duba ha gani. Budurwa ce tsaleliya gwanin kyau, amma billahi lazi yunwa da talauci da fatara da tashin hankali sun hana ta ta yi kumari. Ku duba ku ga yadda ta zama. Duba ka ga yadda ta bushe, ta kyamushe ta kowane ɓangare, tana buƙatar ceto. Kuma jama'a kun sani an ce kyawun ciwo ya isko koshi, to ciwo ya isko yunwa. Billahi lazi from head to toe haka zai tatse mutum ya matse shi kamar an matse lemon tsami. Na ce jama'a ku duba ku gani. Amma bawan Allah nan bai yi ƙasa a gwiwa ba, iya ganin mahaifiyarta ta gaji da ɗawainiya, ta gaji, ta shiga uku, ta sai da duk abin da take da shi na kaddara domin mai ta ba ɗiyar ta kariya. Ba ta da mahaifi, uba ya rasu, yan uwa babu wani, duk abin da suke da shi. Mutumin nan iya ganin ta yi wannan bayanin tana kuka da ido, billahi lazi bai yi ƙasa a gwiwa ba, ice shi ba zai iya bacci ba, lalle sai an gano inda boyar Allah nan take, a ɗauki kayan abinci. Haka aka cika mota wob da kaya na alatu aka kai a gidansu, a ci gaba da dafa mata irin ta kowane lokaci, a dinga haɗa mata da haƙarƙarin kaji, yawwa, ta dinga ɗiba ta yadda dai irin in ta ɗan ƙoshi ta samu kumari, likitoci su ji daɗin ceto ta daga wannan fitina. Jama'a, dan Allah idan ba mu sa mishi albarka ba, wa za mu samu? Rashin yi masa addu'a da rashin nuna masa so da rashin irin bashi goyon baya, billahi lazi Ubangiji ma iya kawo mana jarabawa da mu kan mu sai mun rasa ya aka yi ne. Irin su muke buƙata a wannan jiha, waɗanda da an ji wani abu wanda yake cikin lamari, cikin na lalura, cikin damuwa, wur ka ga mutumin nan ya zabura ya zo ya kawo ɗauki. Billahi lazi ya kamata ko a cikin zuciyarka ka yi masa fata na gari. Duk cikin sallah, ruku'in ko da sujjada, ku dinga sa Honorable Yazid Shehu Dan Fulani, sabida mi duk mutumin da iso ku, Ubangiji cewa ya kukan ku ku so shi. To ta kowane ɓangare mutumin nan iya nuna mana so, iya nuna mana ƙauna. Biyan sa billahi lazi sai Ubangiji. Mu abin da ɗaya za mu yi, abin da yake so mu so shi, inda ya ce mu bi mu bi, domin mai son ka shi ya kamata ka so shi, ka bi shi sau da ƙafa. Godiya muka yi Honorable Yazid Shehu Dan Fulani, Ubangiji isa ka maka da alheri. Wannan lamari da kake wai baka gajiya? Na ce idan akwai wanda isan ranar da zai gaji, to in rubuta min a comment section. Ni dai gani nake har Allah ya naɗe kasa ta, bawan Allah nan ba zai gaji da jihadi ba. Godiya na kai na Dr. Bello Matawalle ba da kanka a tsari. Cin wani na yana.